Ɗan majalisar Kano Suleiman Mukhtar Ishaq Madobi ya ce komawarsa APC ya samo asali ne daga muradin yin abin da ya dace wa jama'a. Ya shaidawa manema labarai yadda aka juyar da ra'ayin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya yi yunƙurin komawa APC kafin a raba shi da gwamna. Mukhtar ya ce lokaci ya wuce da ake zaɓar mutum kawai saboda jagora, yana mai cewa aikin da aka yi wa jama'a shi ne ya kamata ya zama abin dubawa. Ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar Madobi, Hon. Suleiman Mukhtar Ishaq, ya bayyana cewa sauya sheƙa da ya yi zuwa jam'iyyar APC tare da wasu 'yan siyasa na jihar ya samo asali ne daga muradin yi wa jama'a abin da ya dace. A wata hira da ya yi da manema labarai, Mukhtari ya bayyana cewa an samu saɓanin fahimta ne bayan gwamnatin Kano ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta amince da tayin komawa APC da jam'iyyar ta daɗe tana yi. Ɗan majalisar, wanda shi ne ɗan takarar majalisar tarayya na APC mai wakiltar mazaɓar Kura Madobi Garun Malam, ya kuma ce yana da hujjojin da ke nuna cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya taɓa nuna aniyarsa ta komawa APC. Da yake bayani kan yadda lamarin ya faru, ɗan majalisar ya ce akwai wasu mutane da ke kusa da Kwankwaso da suka nuna rashin amincewa da yiwuwar rabuwar tsakanin jagora da Gwamna Abba Kabir Yusuf. A kalamansa, "Domin ni ina faɗa da hujja cewa jagora APC yake so ya yi, amma akwai wasu mutane da suke kewaye da shi waɗanda su kuma babbar matsalarsu shi ne suna ganin yaya mai girma gwamna zai rabu da jagora, kuma suka yi nasara." Ya ƙara da cewa bayan haka ne suka yanke shawarar komawa gefe guda domin tantance abin da ya dace wanda zai yi musu da mutanen Kano kyau. A cewarsa, wannan dalilin ne ya sa suka bi Gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC, ba wai don ƙiyayya, gaba ko ƙyashi ba. An wuce lokacin zaɓar mutum saboda jagora. Hon. Suleiman Mukhtar Ishaq Madobi ya ce yana alfahari da yadda aka san shi a matsayin ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ke ƙoƙarin kai matsalolin al'ummarsu gaban majalisa. Ya ce abin da ya kamata a duba shi ne aiki da ɗan siyasa ya yi wa jama'a da irin ci gaban da ya kawo, ba wai kawai kasancewarsa mabiyin wani jagora ba. A cewarsa, "Muna so a zaɓi mai girma gwamna saboda aikin alherinsa da aka gani, mu ma muna so a zaɓe mu saboda abubuwan da muka iya kwatantawa suka gani. Lokaci ya wuce da za a ce wai yau sai dai a yi ta zaɓen mutum saboda jagora." Ɗan majalisar ya ce wasu mutane na samun abin da ya kira romo na jagora wanda ke sa su yi imanin cewa za su iya samun muƙami ko da kuwa ba su yi abin kirki ba ga al'umma. Sai dai Mukhtari ya ce Kwankwaso mutum ne mai kirki, amma an samu saɓanin fahimta ne wanda ya haifar da rarrabuwar tafiyarsu a wannan karon. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.